Sunana Sabo Imam Gashuwa.
Me mukami?
Mukami na shugaban jam'iyyar NNPP na Arewa maso Gabar.
Me labarin jam'iyyar NNPP da kowarta a shi Arewa maso Gabar?
To alhamdulillah, ita jam'iyyar NNPP kowa ya sani, mutanen arewacin Najeriya ba jam'iyya suke ba, Kwankwaso suke yi. Kuma Kwankwaso shi sa wannan jam'iyya ruhi, domin lokacin da jam'iyyar nan PDP ta yi wa mai girma jagoran Kwankwasiya na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ta masa kora da hali na rashin bashi haƙoƙin da ya dace a bashi, ya duba jam'iyya nawa zai shiga, ya tattauna da jam'iyyu, cikin ikon Allah ya daidaita da jam'iyyar NNPP ya karɓo ta. Ɗan majalisar ta ɗaya a Bauchi, kuma wannan ɗan majalisa ɗaya shi hana ma ba a rushe ta ba, domin an ji jam'iyyu 27 wanda aka ce ba su da zaɓaɓɓe daga national level zuwa ward ne, baka da kansila zaɓaɓɓe ko chairman local government ko assembly ko rep ko sanata ko gwamna ko president, to a rusa. To wannan shi ka aka rusa jam'iyyu da dama. To ita NNPP nan ta sa a Bauchi rigima ta yi yawa, wani ya ɗauki jam'iyyar ya tsaya takara ya ci, shi sa ba a rusa ta ba. To yau da ya karɓo ta a cikin ikon Allah, sai Dr. Musa Rabi'u Kwankwaso ya samu ƙuri'a miliyan 1 da kusan 300, ya ci gwamnatin jihar Kano, ya ci 'yan majalisar tarayya 19, 18 a Kano, ɗaya a Jigawa, ya ci 'yan majalisa na jiha 26 a Kano, ya ci biyu a Nasarawa, ya ci biyu a Taraba, ya ci ɗaya a Bauchi. To kaga ai shi yasa jam'iyyar rai. Wannan shine tarihi.
Yanzu me faru ake cewa kayya kayya?
To abin da yake faruwa yanzu, bayan an tsaya takara, an ci zaɓe, an soma mulki musamman a jihar Kano, to hasada jam'iyya mai mulki ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban jam'iyya Abdullahi Ganduje, to kusan suna yi wa mai girma jagoran Kwankwasiya hasada da bita da kulli. Sai aka yi amfani da wasu daga cikin shugabannin wannan jam'iyya waɗanda ba dama shi shigo jam'iyyar da niyyar aƙida ba, da niyyar biyan buƙata. Bayan buƙatar su ta biya, wasu su sun ci zaɓe kamar nan Kano, ba sai na kira suna ba, sun ci zaɓe, akwai 'yan majalisa, akwai sanata guda ɗaya. Bayan buƙata ta biya kuma aka nuna masu ga roman abin da za a musu, sai suka koma suke wa jam'iyya bita da kulli.
Romo Kamar ya?
Wato romo, jam'iyya mai mulki za ta sa musu kuɗaɗe a constituency su, biliyoyin kuɗi, suna jam'iyyar suna mata zagon ƙasa. Kowa ya sani akwai sanatan da ake zargin an sa masa biliyan 100 da wani abu, akwai rabar da aka sa masa biliyoyin kuɗi, suna taraban kuɗaɗe da niyyar menene? Su kawo jam'iyyar NNPP da Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Abba Kabir Yusuf matsala. To wannan shine halin da jam'iyya take ciki. To amma da cikin ikon Allah a kanan tafiyar ba ta tasiri ba, amma su mutanen North East constituency na, saboda zone ne mai ƙarancin media, kuma zone ne wanda siyasar su siyasa suke ta kabilanci da ta kuma siyasa ta jari hujja, mai ka bani in bika. To ya saka sun samu wasu daga cikin wannan shugabanni, sun siyo su, sun ba su manya-manyan kuɗaɗe, suna ta yaɗa propaganda da ƙarerayi. To wannan ne saka na so samu wannan dama domin faɗakar da al'umma zahirin gaskiya abin da
Amma dakta, ina ruwan biri da gada ne, tunda can mai littafi nan ko mai kayan gwari?
Eh, to a zahirin gaskiya babu da haɗa biri da gada. To amma su mabiya na ƙasa, in ba wa musu da kai ba, ba za su iya sani ba.
To ya dai wayewa kan?
To wayewar kai, wannan abin da muke faɗa, mu gaya musu zahirin gaskiya ga abin da yake tafiya.
Abin da nake cewa, mai littafi mai littafi, mai kayan gwari mai kayan gwari.
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne ko ba ka ne?
Haka ne.
To me faru?
Eh, to ai abin da suke yaudarar mutane da shi cewar wannan ita ce ainihin jam'iyyar da ta shiga zaɓe, saboda haka an canja, canji bai yiwu ba. To ai duk jam'iyya an bata damar duk bayan wata 3 ko 6 ta rubuta INEC, muna da buƙata za mu gyare-gyare a jam'iyya, ko na logo, ko na constitution, ko na manifesto, ko dai wani abu. Kuma INEC sai ta bada umarni, to zan turo wakilai na ku tattauna, in abin bai saba doka ba, tunda INEC tana da kundinta na mulki, sai a ce to a canja. Abin da kuma ya saba, INEC ta ce a'a, ba da wannan hurumin, doka ba ta bani damar a canja ba.
Yan tambarin littafi ne ko na kwandon gwari a INEC?
Tambarin littafi da hula shi da INEC, duk wanda yake musu ya google din INEC zai gani. Kuma a duk ka'ida da ake bi a jam'iyya, hatta INEC ta yi recognition din national body cewar mu muka fi kowace jam'iyya a Najeriya cika ka'idodi na INEC, domin duk bayan kwana 30 sai an yi meeting na NWC, wato 'yan majalisar koli na jam'iyya. Duk bayan wata 3 sai an yi taron NEC.
Wato dattawan jam'iyya da shugabanninta.
Masu ruwa tsaki.
Da wasu zo su zauna. Kuma duk taron na ba taɓa yin jagora bai je ba. Gwamna ko in bai je ba zai tura deputy, in deputy bai je ba zai tura speaker.
Farar hula.